Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je ƙasar Ukraine ta ce ba za ta taimaka wa ƙasar Amurka da Isra'ila a rikici kan Iran ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaban Ukraine ya kawar da maganan cewa kasarsa za ta tura dakaru kan fasahar kakkaɓo gidajen marasa tuƙi zuwa Gabas ta Tsakiya domin taimakawa Amurka a rikicin da ake zargi yana karuwa da Iran. Zelensky ya bayyana cewa Ukraine ba za ta yaki da Iran ba, don haka kasarta ba ta da niyyar shiga duk wani yaki a yankin Gabas ta Tsakiya. Sai dai ya ce Ukraine na da kwarewa a fannin yaki da jirage marasa matuka, musamman daga gogewar da ta samu a yaƙin da take yi da Rasha, amma hakan baya nufin za ta shiga rikici. Sai dai ya ce Ukraine na da kwarewa a fannin yaki da jirgin marasa matuka, musamman daga gogewar da ta samu a yaƙin da ta yi da Rasha, amma hakan baya nufin za ta shiga rikicin ba. Shugaban na Ukraine ya jaddada cewa abin da kasarsa ke mayar da hankali a kai yanzu shine kare kanta daga yaki da take yi da Rasha, ba kuma shiga wani sabon rikici a wani yanki na duniya ba. Da alama dai Ukraine na ƙoƙarin kaucewa shiga sabon rikici a Gabas ta Tsakiya duk da matsin lamba da take samowa a wasu da wasu ƙasashen. A wani hannu kuma ku ji shugaban Turkiyya ya ce Musulunci addini guda ɗaya ne, ba Sunni ko Shi'a. Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip ya bayyana cewa a ganinsa Musulunci addini guda ne kawai, ba kamar yadda ake rarraba shi zuwa ɓangarori irin su Sunni da Shi'a ba. Shugaban ya ce ba mu da wani addini kamar Sunni ko Shi'a, muna da addini guda ɗaya ne kawai kuma shine Musulunci. Ya bayyana hakan ne yayin da yake magana kan batun haɗin kan al'ummar musulmi, inda ya jaddada cewa abu mafi muhimmanci shine a haɗa kan musulmi ba tare da rarraba kawuna ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.